To babu abun mamaki ba ne ka gan shi ya je gurin Baba Ganduje ya faɗi ya ce, "Kai min rai, yaya za a yi?"
Ganduje ko Tinubu?
Ai kafin ya je, ai idan ya je wajen Tinubu sai an ce zo gurin Ganduje, shine jam'iyya. Maimakon ya samu matsala sai ya zo ya fara taɓa alli, sai kuma ya tafi can.
Zai iya yiwuwa kuma.
Ba abun mamaki ba ne ka ga Kwankwaso a ofishin, a gidan Deputy Senate President ya ce ya za a yi.
Wa kenan?
Barau Jibrin. Kwankwaso za ka iya ganin sa.
Amma Da kace 27, Ganduje zai kai har shekarar 2027 a kujerar shugabancin jam'iyya ne?
Ca kai daga taron nan za a cire shi, ya ciru.
Ai an ce wa zuwa zaɓe za a aka bashi ko?
To Allah kai mu lokacin, sai ka an sake cewa an ƙara, ya za ka yi? Saboda haka ba abin mamaki ba ne ya zo ice yaya za a yi. Ni na Musa Ilyasu Kwankwaso nawa ido ne. Baba Ganduje shine shugaban jam'iyya, shine jagoran mu a jihar Kano. Da shi da Barau da chairman na appropriation Abba Bichi, su suke kusa da fada da bila, suke da access da shugaban kasa direct. Saboda haka idan ya je ya zauna da su, suka yadda, suka ce a ga Kwankwaso ya dawo, su ne suka yadda da kansu suka faɗa.
Daidai lokacin da ake ci gaba da yama ɗiɗin cewa Sanata Kwankwaso ya kwankwasa ƙofa zai sa gwamnatinsa a cikin jam'iyyar APC da nufin cika alkawarin da suka ɗauko lokacin da suke gaɓar mutuwar kujerarsu ta gwamna a jihar Kano. To ganin yadda kalaman ke ƙara samun karɓuwa ga kunnuwan Kanawa ba saurarawa, hakan ta sa na ga akwai buƙatar mu leƙa wajen jigon tafiyar Tinubu a Kano, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, daraktan kuɗi da mulki na hukumar Haɗeja Jama'are, don jin menene gaskiyar lamarin nan. Shin da gaske ne za a yi haɗin kankana da guna a gona guda? Sai gaya mana cewa ko da ke dai ya fara da jawabin ta'aziyya kan mutanen nan 'yan Kano da aka kashe a jihar Edo.
Da farko dai, kafin in ce komai, ina so zan yi amfani da wannan dama miƙa ta'aziyyata da jaje musamman ga wayanda aka yi wa kisan gilla a jihar Edo, wanda dama na yi, amma dai tunda na samu dama zan yi a kafar rediyo wadda ita ce mutanenmu na jihar Kano za su ji, domin duk abin da ka faɗa mutanen nan Kano suka shafa, 'yan uwansu da iyayensu duk suna nan. Muna fata cewar Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, waɗanda kuma suka samu raunuka Allah ya ba su lafiya. Kuma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tun lokacin da abin ya faru ya ɗauki mataki, ya ba IG umarni da dukkanin jami'an tsaro a ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu, wanda aka ɗauki mataki. Kuma alhamdulillah, kowa yana gani a kafa sadarwa da irin matakan da aka ɗauka, har an samu sama da mutum 14 a ciki. Ma na gani akwai wani tsohon kwamishina na 'yan sanda wanda ake zargi shi ma ya zo hannu, a jami'an tsaro na farin kaya sun kama shi, wanda ana zargin yana da ruwa a ciki. To mun gode wa shugaban ƙasa wajen ba da wannan umarni. Mun gode wa kuma shi gwamna, wanda ko a jiya na ga ya je wajen mai girma Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, ya jaje, ya yi ta'aziyya, ya kuma sanar da shi cewar zai shiga jihar Kano ya ga gwamnan Kano, kuma tara masa 'yan uwan waɗannan waɗanda aka kashe da waɗanda kuma suka samu raunuka. Kuma alhamdulillahi na gan shi ya zo Kano kuma ya yi ta'aziyya, an yi jawabai a gaban dukkanin waɗannan 'yan uwa na waɗannan mamata ko waɗanda suka samu raunuka. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi jinjina ta musamman da mai girma shugaban ƙasa da gwamnan Edo da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin hamma da Sanata Rabiu Kwankwaso, shi ma na gani ya yi jaje, ya yi magana, ya ce a ɗauki mataki. Sannan su Atiku, su Peter Obi, duk 'yan hamayya ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu duk sun ba da sanarwa. To wannan gaban nake daɗa kira ga musamman ga shi jagoran gwamnatin jihar Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da shi Abba Kabir Yusuf, kamar yadda na ga cewar da alama yana da imanin da tausayi, to da Allah akwai abin da nake nema da alfarma, kamar inda a Rimin Zakara aka samu wani hatsari aka kashe mutane, ya je bai samu damar zuwa ba, ne kira a kafa yaɗa labarai. Na ce maimakon a ce za a kafa kwamiti, ya kamata ije gurin nan, babu nisa. Kuma ya je ya bayani har sallah iya a ɗakin mamata.
Ya kuma yi alkawari, duk da mutanen suna ta cewa yanzu ba a cika wannan alkawari ba, kuma in yi alkawari an san ana cika, ba mu san abin da ya faru ba. To nake so in daɗa jaddada wannan abin da ina tausayi da imani, in sake wani kira. A hawan sallah da aka yi wanda aka hana mu, na fito kafa yaɗa labarai na ce a fito a je a sallar idi. Da aka zo aka samu umarni, mai martaba sarki ya kirawo kafin ma mu ji umarnin 'yan sanda, ya ce ya janye, ba mu haƙuri. 'Yan Facebook da 'yan Twitter da masu hayaniya a kafar yaɗa labarai, 'yan Kwankwasiya, suka daga cewa an watsa ƙasa a ido ga Musa Ilyasu Kwankwaso. Na fito na ce ai ni fa ba mukami nake da shi na sarki ba, ba zan sarki ba. Na faɗa na ce ni ai abin da ake mun hakimi ne mara ƙasa. To amma dai tunda muna son mai martaba Aminu Ado Bayero, muna son mahaifinsa, da sallah za mu zo mu fito dan a hawa mu gansu, mu murna, mu ji daɗi. Su ma na gwamnati ba mu hana nasu ba, su je su yi nasu, mi namu su yi nasu, guri daban-daban. Yau za su yi nasu, ba za mu yi ba, gobe mi namu. To amma dai jami'an tsaro suka fito kuma da sanarwa, suka ce kowa ya tsaya, kada a yi wannan hawa. To abin da na gani da wanda na gani, na ga gawawwaki a wannan hawa da aka yi, sallar idi da aka yi. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu.
Na hawan ne kuma wani gawakin da ka gani?
Kwarai kuwa, na hawa ne. Ai duk wanda yake da hankali a jihar Kano ai ya gani, ba sharri ba ne.
Amma in ka ce gawawwaki sai a ɗauka da yawa, tunda abin da hannun 'yan sanda ya fito mutum biyu aka ce.
To ai nawa suka ce su? To ai bi ka gani, mu a loko an ce kama a Soron Ɗinki kake, a Soron Ɗinki ma akwai wanda suka mutu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To wannan tausayi da Abba yake da shi da Kwankwaso, musamman da mutanen jihar Kano, da Allah ina kira a gare su, mutanen da aka kashe a gidan sarki, har yanzu ban ji gwamnatin jihar Kano ta fito ta yi ta'aziyya, ta tafi gurin waɗannan mutane, kamar inda ta yi daɗin nan ta gaya musu cewa su ma a ɗauki mataki, mutane ne kuma an hana hawan nan, kowa ya gani. Kuma shi mai martaba sarkinsu ya yi, aka samu kuma wannan abu inda aka mutu. To mu ce A'a, sarkinsu ai.
Sarkinsu ko sarkin ku? Kai ba ɗan ƙasa ba ne?
Ni ɗan ƙasa ne, amma sarki na Aminu nasu
Da wani zaɓen ya koma zaɓe.
Saboda haka yana da kyau Sanata Rabiu Kwankwaso shi ma ya zo Kano, inda ya fito yake da kishi na mutanen da suke an kashe su a 'yan Kano da wasu jihohin Katsina. Ya kamata a matsayinsa na ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyarsa, wanda ya zaɓe ya faɗi bai samu nasara ba, ba mu sani ba yanzu ko zai koma, to shi ma ya fito ya yi magana akan abin da aka kashe mutane gidan sarki, ya je ya jaje, ya jaje, ya ta'aziyya, kuma ya umarci Abba Gida Gida ya ba su diya. Mutanen nan za su ji sauƙi, su ji daɗi, saboda ba magana muke yi ta siyasa ba. Wancan da aka je aka yi na mutanenmu da abin da ya faru ba siyasa ba ce. Kuma na yaba musu, na yaba wa gwamna, na yaba wa Kwankwaso da su Atiku da duk wanda ya fito yi magana a kai. Na yaba wa shugaban ƙasa da Kashin Shatima, dukkaninsu na yaba musu. Na yaba wa Sanata Barau, dukkanin sun fito sun yi kiraye-kiraye. To dan Allah dan Annabi, waɗannan ma mutanen da aka kashe a gidan sarki.
Ba dai a gidan sarki ba ko?
To a hawan sarki.
Yawwa.
A hawan sarki.
Ai an da hawa.
A hawan sarki, duk da an hana sun yi.
Bincike ake ba.
Ya hau doki, Ai shine na faɗa. Wayannan ma ai bincike aka yi aka kama, kuma su ma na samu labari an kama wasu daga gidan sarkin. Saboda haka yan sanda, ku ci gaba da wannan bincike, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma a fito da abin da zai wa al'umma jihar Kano kyau. Su kuma wanda suka mutu, Allah ya ji kansu. Mai martaba sarkin Kano namu Aminu Ado Bayero, saboda yana da zaman lafiya, a ƙofar gida aka saka rumfa aka yi sallah, saboda rana ne ma aka dan saka rumfa. In za ka je idi, mu da muka shekara 40 a ƙauye kafin mu shigo birni, can muke tafiya cikin daji, ba a sa wata rumfa komai, a nan za a je a yi sallar idi, haka ake yi. To amma dai nan tunda an samu ci gaba na dan sa rumfa saboda yanayi na zafi, a nan ƙofar gidansa aka yi, ko mutane suka yi, aka yi lafiya, ya koma lafiya. To wannan wani abu ne wanda mutanen jihar Kano za su gane mu masu son zaman lafiya ne. Kuma a firan nan da muka yi da ku ta ƙarshe, sai da kuka tambaye ni cewar ga gwamnan Kano ya ce duk wanda baya son Kano, wanda yake son kawo ci gaba da tashin hankali a Kano, i mummunan magana. Na ce na yadda Ubangiji duk wanda yake baya son tashin hankali, Allah kai mana maganinsa. Kuma alhamdulillah, mun gode Allah, mu lafiya lau muke, ko mun ga abin da ya faru. Saura kuma in babu duniya to da lahira.
Wannan kira ne. Na biyu, ka yi maganar takarda. Tun da aka fara maganar takarda da mai girma shugaban ƙasa ya bani mukami, ban yi magana ba, na yi shiru. An naɗa ni daraktan kuɗi da mulki na haɗe da Jama'are, kuma ba ni kaɗai ba ne, aƙalla mutum 72 aka naɗa. Magana ɗaya aka yi min wadda na baku ansa, na ce ni ba zan yi wannan magana ba domin mutum 72 aka naɗa, ko mun samu labari a wasu guraren an yi kuskure, za a yi gyara. Iya nan na taɓa magana a kai ne, shiru. To amma saboda Musa Ilyasu Kwankwaso ya riga ya shiga idan 'yan Kwankwasiya duk duniya, ba wanda suke ƙi kada ya zama wani abu ko ya samu wani abu ko i tasiri. Da ma wayansu za a ga masoyan ne, ko da ba Kwankwasiya suke ba, suna bakin ciki. To ni kuma kamar inda nake cewa ina da tauhidi, na yadda da Allah.
Bacin Kwankwasiya kana fuskantar
Domin duk abin da ya faru, na gama bayani zan ansa tambaya. Duk abin da ya faru na kan miƙa al'amari na ga Allah. Na yi takara ta majalisar tarayya, ni na san na ci. Da abin da aka yi, aka yi, aka ce ba ni na ci ba, na bawa Allah. Muka tafi kotu, na yi nasara a ta ɗaya. Muka je ma na biyu, aka yi abin da aka yi, nan ma na bawa Allah. Saboda haka ni kullum tawakali nake. Kuma na sha bayani, duk wanda zai zo ya kare Sanata Rabi'u Kwankwaso ko Kwankwasiya bai fi ni sanin waye Sanata Rabi'u Kwankwaso, bai fi ni kusa da shi ba. Kuma idan ma ka zo ka kare shi, watakila ka zage shi, kamar inda ka faɗa wa 'yan sun sa kuɗi har sun yi waye. To ni abin da nake cewa shine, idan kana rigima da Musa Ilyasu Kwankwaso, ka ce bai isa ba, ba za a yi ba, ka faɗi magana akan Musa Ilyasu Kwankwaso, ba da Musa Ilyasu Kwankwaso kake ba, ba da Musa Ilyasu Kwankwaso kake ba, domin Allah ne zai tare mun faɗa, kuma na gode Allah. To amma dai abin da nake cewa shine, duk wanda suka faɗi magana, Allah ya tabbatar kuma Allah ya bani. Ni kuma abin da nake faɗa, tun da ba wayo na bane, ba dabara ta bace, abin da nake so Allah ya iya mun, Allah ya iya mun, kada ibanni da dabara ta. Kuma akwai shugabanmu Rabiu Suleiman Bichi, akwai daraktoci wasu daga Jigawa, wasu daga Bauchi, duka abokan aiki ne. Muna addu'a da mu da su, Allah ya iya mana. To waɗannan abubuwan su ne. Amma zan yi nasiha, akwai waɗanda suka riƙa matsawa suka zurfafa. Wani ma ya faɗa ya ce shi idan an ba Musa wannan takarda, irin ka faɗa abin nan ka ce mutum ba ɗan halal ba ne, kaga wannan kuskure ne. To kuma sai aka ba Musa takarda. Kullum wata zabin ina tunanin wata mai ƙosai wadda take a Sheka. Ita wannan mai ƙosai, lokacin da ƙuruciyarta take, ta tafi Legas. Kuma in ka kalli yanayin inda mutanen suke, ka kalla, domin mu Allah ya sa 'yan ƙauye ne mu, in ka kalli yanayin mutum, ka kalli zubinsa, akwai mutumin da za ga ya yi kama da Inyamuri. To wannan mata bayan tsufa ya zo, ta dawo Kano, ta dawo Sheka, tana sai da ƙosai, ta iya ƙosai, Allah ya ji kanta. Ta kira ni ɗaki take gaya min abin da ta yi. Ni kuma ba yadda za mu faɗi wannan abin tun da ta mutu, Allah ya ji kanta. Amma dai abin takaicin abin da ta faɗa min, sai gashi na ga ya tabbata.
Amma siyasa ake batu.
Kash.
Musa Ilyas.
Wannan ai labari na bayar. Ni nasiha nake, idan kai rantsuwa ko ka barranta kanka kace kai ba dan halal ba ne, to kaga watakil sai ka koma yanzu kai karatun na isa, kai kuka, ka gane wannan abin da aka faɗa fa gashi ka zo ka tabbatar da shi da kanka.
Idan Allah ya rufa mutum asiri, ya daina ƙoƙarin
Ya ƙoƙari ya rufa kansa asiri. Ni duk wanda suka yi min wani abu na yafe musu, wanda kuma suka tona kansa asiri ba laifi na bane. Kuma watakil ire-iren wannan mutanen kafin in zo su yi mu'amala da Kwankwaso, su suka riƙa zagin Kwankwason, tunda siyasa ce. Kuma na sha faɗa, Na sha faɗa, ina da su, amma lokacin zaɓen ya zo za a yi.
Shaida a ƙasa? Tare kuka yi.
Yanzu mu abin da muke buƙata, so muke yi idan Allah ya sa wannan dama da muka samu, mu fito da aikin mai girma shugaban ƙasa na arewa kamar inda muka saba, a taimaki al'umma. Idan aka je 2026, to za mu fito, in ta kama ma mu ce wane ga abin da wannan mata ta faɗa, kuma Allah ya ji kanta, kuma gashi ya zo da kansa ya tabbatar. Duk lokaci za mu fito mu ce wane ne.
Amma kai kace ba Siyasa cin mutunci misali.
Ai ba cin mutunci nake ba.
To me amfanin tashin?
Abin da yasa nake faɗa shine so nake yi duk wanda zai yi kalamai, kada yi kalaman cewar shi idan wani ya samu abu Shi ba ɗan halal ba ne, ba daidai ba ne ka zo ka riƙa yin abin da za ka yi ridda. Ya kamata ka tsaya ka yi tunani, ka san ma kalmar da za ka faɗa. Ni kuma na zagin kowa. In ka ce na zagi Kwankwaso, ni ba zaginsa nake ba, adawa nake da Kwankwaso. Kuma Kwankwaso shi ma yana adawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan na yi adawa da Kwankwaso, sai Baba Ganduje ya bani kuɗi, daidai ya yi. Shi ma idan ya yi adawa da Bola Tinubu, sai Tinubu ya bashi kuɗi, kaga daidai ya yi. Na ƙasa da ni su ma sai su zo sai su zagi Musa Ilyasu Kwankwaso, sai a ba su kuɗi, daidai suka yi. Na ƙasa da su su ma sai su zagi wanda yi adawa da su, a ba su kuɗi, daidai aka yi. Demokaradiyya ce. To ina so wannan nasiha, duk waɗanda suka yi wani abu da cece kuce da ƙiyayya da ganin Musa bai isa ba, to ba laifin Musa ba ne. Al'amura na bawa Allah, Allah ya yi min, Allah na gode masa.
Ai cewa suka kawai ganin ka a takarda ba game
Wannan kuma kai ta shafa. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima, tunda shine ya ba da wannan takarda, ya ba mu aiki wanda za mu taya shi aiki. Muna godiya ta musamman ga dattijan arziki, shugaban jam'iyya na ƙasa, Baba Ganduje na Gwaggo, maganin mukiya.
Da Musa ba taɓa muke.
An buga an baka. Ina godiya ta musamman ga Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Ina godiya ta musamman ga shugaban kwamitin kuɗi Abba Bichi. Na yi masa wani lakabi haka, ina cewa da shi Durum.
Dan me?
Duk da ka ji Durum, sai kai wata 3 baka neme shi ba.
Dan me?
Sakonsa ne fa.
Ina godiya da san Durum. Da ka ji Durum, an gama.
Alat kenan. Alat kenan ko?
Sai kai wata 3, wata 3 za ka yi ba ruwanka da shi.
Mulamulai ake kenan.
Ina godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya, ɗan sarki jikan sarki, Alhaji Abdullahi Abbas. Ina godiya ga waɗanda suka yi wa jam'iyyarmu takarar gwamna da mataimaki, Gawuna da Garo. Ina godiya ta musamman ga 'yan majalisar tarayya, musamman ɗan garinmu Alhassan Ado Doguwa, wanda shine shugaban dattawan watan 'yan majalisar tarayya na Arewa. Ina godiya ta musamman ga dukkanin tsofaffin 'yan majalisar tarayya da ministocinmu guda biyu, Mariya Bunkure da Abdullahi Ata. Muna godiya ta musamman ga 'yan majalisarmu da muke da su guda 11 a ƙarƙashin jagorancin Abdul Labaran Abdu Madari, shugaban marasa rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Kano. Muna godiya ta musamman ga tsofaffin 'yan majalisa tun daga ta bakwai, ta takwas, ta tara da waɗanda suke ciki ta 10, 'yan jam'iyyar APC sun kafa ƙungiya a ƙarƙashin Comrade Alhassan Uba Idris, tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon ɗan majalisar jiha. Muna gode musu baki ɗayansu. Muna godiya ta musamman ga kwamishinoni da advisors wanda suka yi mulki lokacin Baba Ganduje, wanda suke cikin jam'iyyar APC, da SSA da kuma SA, dukkaninsu muna gode musu. Muna godiya ta musamman tsofaffin ciyamomi wanda suka yi mulki lokacin Baba Ganduje, hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku. Muna godiya ga kansuloli na lokacin Baba Ganduje da ma lokacin waɗanda suke cikin jam'iyya ko ba lokacin mulkin Baba Ganduje ba, muna gode musu. Muna gode wa a ƙungiyoyi. Akwai ƙungiyoyi na matasa wanda suka ɗauko yunƙurin motsa jam'iyya. Akwai ƙungiyar Anguwar Gini wadda sun zaga lokacin gama 44 sun yi structure, muna gode musu. Akwai ta Fa'iziya, Fa'iza Alfindiki, su ma suna ta ƙoƙari, duk mun je tarurrukan su, mun gode musu. Akwai ƙungiyar Marafa Sports Youth Association, shi ma matasa ne, muna gode musu, da dukkanin wasu ƙungiyoyi da suka kafa, ko na faɗe su ko ban faɗa ba, su ma gaba ɗaya muna gode musu, 'yan jam'iyyar APC. Muna godiya ta musamman ga dakarunmu masu kare mu a kafar sadarwa yanar gizo wanda ake cewa social media. Akwai Twitter, Instagram, Facebook, ga sunan dai da yawa, S handle, su suka san zai sunan da ka buga zai ga an ce kyaran minti 2, 3. Na je kawai ni takarda nake sa hannu, sai ga ta a duniya. Wani na Saudiya ya bugo min waya ya ce congratulation, ban san inda ake ba, amma dai in an buɗe mun ina gani a gurin yara.
Wai wani rabin ka fara yadda da wannan su kafar sadarwar yanzu?
Ya za ka yi da ita tun da zamani ne, amma dai ni analog ne. Muna gode musu. Muna godiya ta musamman ga dakarunmu Wanda suke kare mu a kafar yaɗa labarai, wanda suna da ƙungiya, akwai ƙungiyar Black Valley, akwai ƙungiyar Soja Kantin Kwari, akwai kuma ƙungiyar Sala Kala Kawo. Muna godewa dukkanin 'yan jam'iyya, musamman iyayenmu mata a ƙarƙashin jagorancin Fatima Dala, wanda su ne ƙirjin biki. Fatima Dala 'yar gwaggo masoyiya, ita ma muna gode mata. Muna gode wa dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa da addu'o'i. Muna godiya da mukiya masu hassada, masu baƙin ciki.
Jam'iyyar ɗan sarki, kai tsallake, mai faru?
A wannan na faɗa, ka je ka bincika, ka je ai ƙwaƙwalwa ta na san me nake. Muna godiya ga mukiya da mahassada.
Na cikin gida ko na waje?
Da ko ina suke. Ai naka ce da kai muki, ai baka san shi ba.
Kana da shi a cikin gida.
Da wanda ka sani da wanda baka sani ba, su ma muna gode musu.
Wai ko wancan kalmar kenan take honorable.
Muna fatan muna fatan Muna fatan Allah ya shirye su. Idan ba su shiru ba, Allah shi san yadda zai da su.
Da ku kuke so ake cewa makiya, honorable.
Ni Musa Ilyasu Kwankwaso, Take na shine in na samu dama in taimaki al'umma. A haka aka sanni, a haka nake. Ina kuma godiya ta musamman ga shi jagoranmu wanda zai jagoranci wannan ma'aikata, MD, manajan darakta, Injiniya Rabiu Suleiman Bichi. Allah ya haɗa kanmu, Allah ya bashi ikon yi wa kowa adalci, da ma'aikata da mu da za mu yi aiki da shi. In Allah ya yarda, za mu fitar da Baba Bola Ahmed Tinubu kunya, za mu fitar da Ganduje kunya, za mu fitar da Arewa in Allah ya yarda kunya. 2027 mu ci zaɓe lami lafiya, a ce Bola Ahmed Tinubu ya kuma cin zaɓe, ba zai sauka ba sai 2031. Wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa.
Wai wannan shine wani daga cikin ba'arin aikin da aka ɗora muku kenan?
A wannan kuma ai duk wanda kake cikin aiki ko gwamna kake yanzu, duk inda kaga dan Kwankwasiya, ai a duniyarsa Kwankwasa ya zama shugaban ƙasa. Nan kuma a Kano kullum su ce Abba ya wuce, haka suke faɗa. Duk wanda aka naɗa kullum za su ce mai girma Abba. Kai ɗan jarida ne, duk sanda aka ce da kai wani ya kirawo ka ko jami'i, ai ca zai Abba ya wuce, ko ba ya faɗa. Idan Musa Ilyasu Kwankwaso ya zo ya faɗa ce Tinubu ya wuce, Baba Ganduje ya wuce, menene laifi?
Ya yi daidai.
Ya yi daidai.
Komai gashin da ake sha.
Demokaradiyya ce. Gashi kuma wannan ai anan ma ana shan gashin. Kun faɗa ne akwai gashin da ya fi Kano? Yanzu ba na fito na ce ai wa mutane adalci, wanda aka kashe daga hawan sallah kawai a kashe mutane, ya kamata a ji tsoron Allah. Ai akwai gashin da ya fi wannan? Ka zub da jini kuma ka ce za ka ga daidai?
Watakil akan batu na takardar nan, kajiyan da suke batun cewar takardar ma an ga kai kaɗai kake ɗaga ta.
Eh to ai
Sun miƙa ƙalubalen cewar kuma yaushe ake sa ran za a fara aiki?
Shi fa na gaya ma ne addu'a ga duk wani muki da mai hasada. Ran da muka shiga ofis muka tare, bayan mun tare ma mun fara aiki, wani sai a ce da kai ba daidai ba ne. Shi maki ai baka da yadda za ka yi da shi. Da a ce akai ba za a bayar ba, har aka ce ga wani abu ma za a bayar, har wani ma ya baranta kansa ya ce shi ba dan halal ba ne in an karɓa.
Wannan duk ya
Kuma aka karɓa, kaga ya wuce. Saboda haka wannan din ma da ake kokonto shi ma zai zo ƙarshe. Za ka ga Musa a cikin tebur, zan yi fira da kai a ma'aikata, a ofis ɗina, in kuma ce yayi mun tambayan nan, yanzu nan a gidan wanda yake faɗa nake ko kuwa a gidan gwamnatin tarayya wanda Tinubu ban mukami? sai a bada amsa.
Daga nan zuwa yaushe za a sa rai daga nan?
Wannan kuma ran da aka yi za a gani. Wannan ba wata 3 aka yi ba ka ce babu, ga ita zo. Shi ma ran da za a zan gayyace ku, idan muka je aka yi handing over aka karɓa, to wataƙila kuma sai ku je ku gaya wancan menene. Ni dai neman addu'a cewa Allah ya shirye shi.
Amma honorable, Wace zumma kake da ita ga idan ka fara aiki a hukuma?
Sai mun zo Wannan idan ka zo ofis din sai ka tambaye ni, sai in gaya maka ga aiki na da aka bani, hurumi na wanda zan taimakawa manajan darakta, domin namu mu executive director ne, amma akwai hurumin mu, amma na ƙarshe shine Rabiu Suleiman Bichi. Saboda haka sai in ma bayani hurumi na, in ce kaza ne da kaza da kaza da kaza da kaza, na karɓa, na san shi a rubuce, na san me za a yi, ba zan yi awon igiya in abu da ka ba. Wannan mai awon igiya yi ne dan Kwankwasiya. Da ka tambaye zai ce a Ganduje, da ka tambaye zai ce a Musa Ilyasu Kwankwaso, da ka tambaye zai ce Abdullahi Abbas. Su ne ciyansu, kuma da wannan ciyan suke ta tafiya sun rasa inda za su sa kansu.
Babban kalubalen da ke tunkara ku shine batun da ake cewa Madugu zai tsallako jam'iyyar APC, zai muku turare, zai muku haƙi, za ku arce. Mai gaskiya al'amarin nan?
Ni a matsayina wanda na san Kwankwaso, na sha faɗa cewa Kwankwaso ɗan jam'iyyarmu ne na APC ta bayan fage. Kuma Kwankwaso idan ya ji matsi aka shiga 2027 ya ga babu inda zai yi, to.
To babu abun mamaki ba ne ka gan shi ya je gurin Baba Ganduje ya faɗi ya ce kai min rai, yaya za a yi?
Ganduje ko Tinubu?
Ai kafin ya je, ai idan ya je wajen Tinubu sai an ce zo gurin Ganduje, shine jam'iyya. Maimakon ya samu matsala sai ya zo ya fara taɓa alli, sai kuma ya tafi can.
Zai iya yiwuwa kuma.
Ba abun mamaki ba ne ka ga Kwankwaso a ofishin, a gidan deputy senate president ya ce ya za a yi.
Wa kenan?
Barau Jibrin. Kwankwaso za ka iya ganin sa.
Amma da kace 27, Ganduje zai kai har shekarar 2027 a kujerar shugabancin jam'iyya ne?
Ca kai daga taron nan za a cire shi, ya ciru.
Ai an ce wa'adin zuwa zaɓe za a aka bashi ko?
To Allah kai mu lokacin, sai ka an sake cewa an ƙara, ya za ka yi? Saboda haka ba abun mamaki ba ne ya zo ice yaya za a yi. Ni na Musa Ilyasu Kwankwaso nawa ido ne. Baba Ganduje shine shugaban jam'iyya, shine jagoran mu a jihar Kano. Da shi da Barau da chairman na appropriation Abba Bichi, su suke kusa da fada da bila, suke da access da shugaban ƙasa direct. Saboda haka idan ya je ya zauna da su, suka yadda, suka ce a ga Kwankwaso ya dawo, su ne suka yadda da kansu suka faɗa. Musa ina ruwansa, ɗan bi ne.
Amma mutumin da ya takarar shugaban ƙasa kuma ake fatan nan gaba ma ya karɓi shugaban ƙasar a hannun Tinubu, ka ce wai ya koma ya je ya duba
Shi ma da kansa da yake nawa ne, ka san akwai barazana da birgiyar sanata Kwankwaso. Shi ne maganin ku yan binni, tunda kai ma dan binni ne.
Amma ba jiya ko kwakuri ba.
A'a, sai na baya amsa.
To.
Shi ne maganin ku yan binni, ko ka riƙa sai Kwankwaso, sai Kwankwaso, sai Kwankwaso. Yana zuwa ya ce ku rushe Idi. Ya ce kai, in ba za ka rushe ba ni barin hau greda zo mu je 12n dare ran go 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 go. Ya ce ku rushe filin su kuwa, saboda ka san mutane na ba su sha jini ba. Ragagagaga yara suka fito suna ɗiba ganima ganima, sai gini yif sai a mutu. Ganima ganima, sai gini can garab sai a mutu.
Ai an ce ku kuka jawo.
Ya koma ya ce wa dole ya wannan ba ya wuta karan mu ta gangance kanan muke so.
Kawai.
Ko ba za mu yi ban wannan yaro muka bayi umarni, dole da ki umarni.
Kuma furusan nan kuna yi ba a gwamnatin tarayya.
Ai ba mu irin wannan ba.
A Abuja an ce ko ina kuru.
Ai shi ne nake gaya ma, ba mu irin wannan ba. Idan za ka rushe sai ka ba da ka'ida, ka ce gashi kamar cire sarki ne da zuwa aka yi aka bi ka'ida aka faɗi laifin Aminu Ado Bayero. Shi yasa kullum nake wa shi Abba ahuwa, shi gwamnatin da ɗora shi aka yi ba shi da yadda zai yi. PA ne, daga PA kuma i zama kwamishina, daga kwamishina i zama gwamna. To kaga shi da kansa sai da ya ce bari a yi kwamiti a nemo laifin Aminu Ado Bayero sarkin Kano. Kawai da ka bayan shi kai ma ka bata rai ya yi majalisar mu suka ce guda nawa muke da su, aka ce ranka da 27 ana tusa da an fa haka ma. Ya ce yawwa, sai aka ce to ku je Kaduna, yaya za a yi ga koriya maganin komai. Dan da nan sai aka kirawo, na kira waya na gaya manyan mu, na ce ga fa wata doka za a yi, ni kuma an ce ni ne sarkin yaƙi, zan yi murabus, saboda na san idan suka yi wannan dokar za a ce an koro wa'annan mutanen, ni ba na ciki.
Kana sarkin yaƙin?
Sarki to yaƙi ya ƙare.
Murabus.
Tunda za ka yi, tunda ni na san abin da aka kulla a Kaduna.
Yaƙi ya cika.
Na ga yaƙi zai ci ni, na faɗa na ce bari mu fito in faɗa. Dama a majalisa idan ba ka da rinjaye aka yi doka ba za ka iya hana ba, za a buga sanda ko da kai ko ba kai ta yiwu. To sai ka fito sai ka press conference, sai ka gaya duniya ka ce kai ka tsame kanka. Sai na fito na gaya duniya na ce to ni Musa Ilyasu Kwankwaso na yi murabus daga sarkin yaƙi. Ko kashe gari ran Litinin an yi doka an cire sarakuna guda biyar banda Musa, ban ciri ba.
Cirewar ne baka so kenan?
A ban ciri ba ni.
Eh, wai baka so a ya haɗa da
A ni ni da kaina na sauka ne murabus. Shine wannan rashin ka'idar ita ta sa Aminu Ado Bayero yake bin haƙi.
Amma da
Kuma yanzu ana Supreme Court, muna jira mu ga abin da Supreme Court za ta yi. Mu da ma yan gaya mun riga mun sani titi ne, wani titi za ka yi mana? Mun ruwa za ka ba mu da wuta, amma akwai wata rashin ƙwarewa a ce ka tafi walkiya, wai titin walkiya Alhaji ka je ka ɓarza wannan titi, titi wanda take asphalt overlay wadda take tana da quality, ka zo kurin ka yada bakin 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 kwalta ka ce wai kawai ka ci kuɗi. Ai na gaya maka.
Amma kaga shatale-talen na abin da suke shatale-talen sun rage mai girma yanzu sun
Ya tale tale Wannan bankuna aka ba su aka yi harajin dole.
Bankunan ina?
Bankuna, ka je ka bincika mana.
Kana nufin ba da kuɗin gwamnati ake yin wannan aikin ba
A ba da kuɗin gwamnati ake wannan abun ba. Wannan bankuna ake sa a ce kai za mu daina baku kuɗi ko kuma ku fita daga nan gurin dan nan ku zo ku yi ma wannan a social corporate responsibilities, irin abin nan da ake cewa gudunmuwa da za ku zo ku bayar.
To budget din
Ko ba wannan runabout da kaga an buge ba?
Budget din da aka ware wa Titunan da ayyukan da aka ce za a yi.
Guda 17 ya ce tituna nan da ɗan lokaci kankani Kano.
To su dai kasan akwai wani ɗan Bello da Allah yana da kyau ka kira ɗan Bello ka daɗa yin bayani akan kisan nan da aka yi na gidan sarki, tunda an ce shi ma ɗan Galadanci ne. Kaga kana kusa, wannan abin da ya faru na hawan nan, da Allah ka fito kai magana. Akwai wani ma shugaban ƙungiyar lauyoyi, shi ma na ya ga yayi magana Ido, kuma ɗan Kano ne, amma bai yi magana kisan da aka yi na hawan gidan sarki ba wanda aka hana. Da Allah shi ma ya fito ya yi. Amma wayannan kuɗaɗe da aka bayar ake muku aiki. Kai, Allah sarki Ganduje, bawan Allah, an raina baba Ganduje. Sai ka ce watan mu da muke a ƙauye, kamar inda Kabiru Hayin Hagu yake faɗa, akwai abin da ake cewa ɓera, akwai ɓeran ɗinka. Kabiru, ka san ɓeran ɗinka?
Sosai ma kuwa.
To.
Haɗa ta kusa.
To Allah da ya kiyaye.
Amin.
Wannan tituna da gyare-gyare da ake, Allah ya saka mutane daɗin na da watan akwai abu guda uku shine jin daɗi na da nake da su. Allah ne ya ɓoye wa'annan abubuwan guda uku. Idan Allah da wa'annan abu guda uku, da wa'annan 'yan adawa suna tare da shi, ko muƙiyanka, ko a gida, ko a kasuwa, ko a wani guri, ka shiga uku. Sai Allah ya ɓoye su, kuma za a je lahira. Mutuwa gaskiya ce, wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce.
Tinubu ya yarda da wannan?
Saboda haka numfashin nan da kake ɗauka kake shaƙa, da Allah ya sa ba dan Allah ne iya shi ake ɗiba ba, wallahi tallahi ina gaya ma, dan Kwankwasiya zai ce ka ba Baba Ganduje, ka ba Musa, ka ba Abdullahi Abbas. Allah sai Allah ya ɓoye abinsa, za ka zo kai oxygen ka sha, ba san inda kake shansa ba. Na biyu, rashin sanin ranar da za ka mutu. Da Allah ya sa wanda yake da buri, kana takarar shugaban ƙasa, kai dole sai ka yi shugaban ƙasa, sai aka ji ai baka fi wata 7 ka mutu ba ko shekara 2, wala da sai ka daina siyasa ka koma ga Allah, ka rasa ma inda zaka zauna. A garin naku zaka zauna ko tafiya zaka yi hayin hago? In kana Kwankwasa da Barau, hayin hago zaka. In ka je hayin hagon ka ga tema zafi, domin ka san in wannan ranar za a ɗauka, baka san kuma san da za a ɗauka ba.
Wato rashin sanin mutuwa.
Rashin sanin mutuwa.
Kuke abin da kuke so.
Rashin sanin ranar mutuwa.
Kuke abin da kuke so.
Wannan shine abin da yake mai kyau. Na uku, idan aka je lahira, duk abin da ka yi a nan da abin da muka faɗa, shi yasa mu muna yin iya bakin ƙoƙarinmu ko muna tuba ga Allah. Shi yasa duk abin da za ka yi, kafin ka nemi duniya sai ka fara neman ahuwa da tuba. Allah mun tuba. Ka gama tara duk abin da ka tara a duniya.
Yau wa'azi kake?
Ba wa'azi nake ba.
To me kake?
In ka tafi lahira, ka je kuma kai bayani. Wayannan guda uku, tunda Allah ya faɗi wayannan abubuwa guda uku a cikin Alkur'ani, to me matsalar Musa Ilyasu Kwankwaso?
Kuna ga shugaban ƙasa wannan domin samun sauƙin
Ai ba shugaban ƙasa ne shugaba shi kaɗai ba. Shugaban ƙasa shi shugaba ne, kuma tare aka zaɓe shi da gwamnoni, kuma duk abin da zai yi shi ma gwamna ina da nasa. Idan ana tsitsi, gwamnan Kano laifinsa ne.
Fatiha a sallah ba ita ce Abba ba.
Yanzu a ƙa'ida tambayar da aka yi mana, ya za a yi a ce mutane suna tsitsi suna yunwa, maimakon ka ɗauki biliyan 20 ka sai kayan abinci ka ba mutane, ka yi empowering ɗin su ci abinci, sai ka zo kurin ka riƙa ɓar da titi wai ka ce kana aiki?
Ai sun ciyar da azumi.
Biliyan 8 kuma aka ce
Wannan biliyan 8 aka zo aka ci da al'umma.
So sai wannan sai ka je ka faɗa, tun da Allah ya sa ka dawo daga kai ka dawo cikin binni, an ciyar ku, Allah ya taimake ku. Amma dai ni a Madobi ban ga wanda aka ciyar ba.
Kwata-kwata.
A to.
Kana zuwa kuma?
A to ai.
Madubin.
A lokaci ɗaya muke zuwa da jagoran mu.
Amma honorable,
Da sallah ko wani abu ya zo muhimmi.
Da aka zo kan wancan magana ta kayan aiki da aka ware wa tituna, baka bayar da cikakkiyar amsa ba, kurum sai aka ga kana dariya.
Duk tare muke ai. To ai to gashi na gaya maka, titi kake nema kai da ake son a taimaki al'umma.
Eh, wai tantama kake da kuɗin cewar
Can Kabiru Hayin Hago yana tambaya ta Tinubu. Tinubu ya ba da kuɗi lokacin Ganduje ana samun biliyan 10, yanzu ana samun biliyan 40, amma an ɗauki biliyan 20 maimakon a taimaki al'umma, an zo an ce za a je titin da yake mai kyau sai a kankare shi a zuba kwalta, saboda an raina mu, ba mu da yanci.
Ko dai an taimakawa bin hanya.
Wallahi raini ne. Duk wayanda ake cewa yan civil society ɗin nan, da sun san me suke yi, ai nan za su zo su fito su ce ba su yarda ba, su yi petition. Ya titi kalau ike ina da kyau.
Faɗaɗa shi ake ba.
Gurin walki ake faɗaɗa walkiyar.
Sai riga ka ta gida.
Kai tun da ɗan gai ne, kai ba ɗan birni ba ne.
Ka je Lodge Road ka ga yadda suka wa titin?
An gama shi kuma yanzu.
To ai Lodge Road ai dama ca kai za a gama saboda ofin Kwankwasa ne a gurin.
ana bi ana jira.
A ina ofishin?
To wa kai wa mai amfanin sa? Ofishin Kwankwaso ne ba kurin a gurin.
Wai ofishin Kwankwaso kai?
Babu wani gida in banda gurin da ake tara wayannan masu gororin a gurin.
Mai da ruwa rijiya barna ne?
Shi ne nake gama kuma muna maganar yaya za ka ɗauko kuɗi maƙudai, maimakon ka zo ka ɗauki kayan abinci ka ba mata da matasa jari. Wannan 50,000 50,000 ɗin ma da ake ba mata an daina, yau wajen wata 3 ba ba su.
Ba azumi ne ya sa ka tsaya ba?
To shi kenan, sai ka gaya gwamnan ka je gidan gwamnati.
Babban kalubalen da ke tunkara wannan ma'aikatar taku, yanda za ku tafi da hulɗa tsakaninku da gwamnatin Kano, ta ina za a fara?
Wace ma'aikata?
Ma'aikatar taku.
Haba, ai Abba ya san me yake. Ai akwai ma'aikata da aka yi ta Northwest Development Commission. Aka naɗa ɗan Kano, ɗan jam'iyyar APC, professor. Duk jihohin nan guda bakwai sun ji. Abba ne ma ibada fili domin hedikwata a Kano take. Mu kuma aikinmu da muke yi da ni da Rabiu Suleiman Bichi, a duk tare muke da mai girma Sanata Rabiu Kwankwaso, duk gida ne. Abinda za a taimaki al'ummar jihar Kano kuma sai ba za a Ai aiki ne.
Aje siyasa za ku yi a nan?
Ku kwantar da kai abun.
Mutanen ƙwarai ai.
Za ku bi su kenan?
Ni ne fa nake cewa gwamna ban yarda da gwamnansa ba sai da Supreme Court ta tabbata. Ya zan yi?
Yanzu kamun kafa kake kenan?
Ba nan can kamun kafa ba. Me ya matsala dan kaje gurinsa akan taimaka al'ummar Kano?
Wata ran sai mu ganka a Gamma House.
Gani gashi kuwa.
Sharadi sai ka sa jahula.
A wannan kuma kai ta shafa. In na sa jahula ma ya daidai ne. Wa kai ba kai dan Dawakin Tofa ne, ni ko dan Madobi ne. In na sa jahula ya daidai ne tunda dan Kwankwasa ne ni.
Eh, wai zaka iya sawar kenan?
To wani abu ne sabo wanda shugaban namu ma da muke tare da shi, SSG Rabiu Suleiman Bichi, ai ya sa a baya, amma yanzu ya cire.
Kuma ga sarki zai
Baba Ganduje ma ya sa ya cire. Ne matsala ne wai?
Sarki zai shigo ya kori waziri.
Wanne?
Yan Kwankwasa ya shigo, Ganduje ya gama yawo.
To ai wannan ba a zo kai ba.
Magana ta nisa.
A to wannan kuma kai aka gaya wa, sai ka faɗa mana gurin wanda aka je.
Baka ji ta ba a gari?
A ni ban ji ba.
Yanar gizo gizo ta zazzaba labari.
Su wannan sun ɗauke, suna so su ɗauke labari ne saboda kisan gilla da aka yi a gidan sarki. Mu ko muna so a fito a yi adalci.
Wai darasi.
Ni abin da nake buƙata a yi adalci akan kisan nan da aka yi. Na gode ya gwamna da ina ido, na gode shugaban ƙasa. Ya kamata gashi a gidan sarki an hana hawa, an kashe mutane, a yi adalci.
To ai kai kace an gayyata ko an kama wasu daga cikin wanda ake zargin
Ana kan bincike kuma.
Sai nake cewa So nake in ji Abba Gida Gida, kamar inda na ce an kashe mutane a Rimin Zakara, zakaran da baba ya ce sai ya cara ko Abba ya tafi haccan ibada diya, ya ce ba su kuɗi.
suna da hannu.
Ban sani ba ko saƙon ya je iya alƙawarin wasu ayyuka, an ce da yayi yanzu ban gani ana yi ba.
Kwamiti aka kafa ai.
To kwamitin mai alaji yana da amfani ne? Ba sai ya ta rubutu ba, bai ma ga gwamnan ba a shekara.
Honorable Musa
Ana yi. Saboda haka mu so muke ai adalci.
Bayan wannan karɓar takarda yanzu da aka yi, wani darasi yanzu aka ɗauka a siyasance wataƙila da za a yi wa al'umma ƙarin haske a kansa?
To ni wannan darasi a yanzu aiki za mu yi na shugaban ƙasa, mu ga me za mu kawo wa mutanen Kano da Jigawa da Bauchi ci gaba a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabiu Suleiman Bichi.
Akwai magana nan, ka ce aiki za ku yi na shugaban kasa ba.
To Ai shi ne nake gaya maka, ai shi ya naɗa mu.
Da an ba al'umma za ku yi aiki ba?
Yanzu duk wanda yake yin aiki ba gwamna ne ya naɗa shi ba? Dan ni na ce na yi aikin shugaban ƙasa ba ya ɗauko zaɓa ta kai, ai shi aka zaɓa a naɗa ni mana ba.
Muradan al'umma za ka kare ko na shugaban kasa?
Na shugaban ƙasa shi ne na al'ummar.
Abu shi ne a gaba?
Ƙwarai ku, shi ne na al'ummar.
In buƙata ta biya ba
Shi ne nake faɗa, na al'umma kenan, na shugaban ƙasa. Shi jama'a suka zaɓa, shi suke so, muradin su za mu kare.
Dama an ce an turo ku Kano ne don ku kawo mai kujera.
Wannan kuma kai ta shafa. Ai mu 100 na Musa Ilyasu Kwankwaso kurin ake magana da na Rabiu Suleiman Bichi.
To me yasa?
Ba ai magana da ku saboda mai farin jini ne Musa.
Ba tsoka wata ɗin yake da shi ba?
Farin jini.
Ko dai ko irin kwarzabar da kuke yi wa gwamnati ne su ma suke ramawa
Da sun gan shi da sun gan shi sai sai su zage shi in an zo guri a gaisa. Haka nake kuma in gaishe ka in baka girma.
Kai ma an ce ga Kwankwason a zubewa kake.
To a ba dan wana bane, duk wannan ba tsantarsa kuka yi ba, musamman masu ciki da haram wanda na ga an gewaye ta.
Wa kenan?
Wani ban sani ba wanda aka gewaye.
To kai mana jagora mana.
A wannan kuma ka bincika, ciki duk haram, ka zo ka riƙa cewa za ka je wai kaza kaza. Matsayi shi Abba, kaka bar shi tashi.
Wai da Allah, idan makawa zabga dan jagora tafi, wa ke da laifi?
Kai ka faɗa, dan jagoran da makawan. Tun da duk ba garin ku suke ba, hayin hago suke da makawan da dan jagoran, sai kama ko shi ma ya mare shi.
An ce din rigima Kano ba Ganduje ne jigonta.
A to wannan kuma kai karta ba, ni ban san wannan ba. Yau nake ji a gurin ka, tunda dan Dawakin Tofa ne kai, wata gidan ka je aka yi labari.
Ba a can ba, a cikin.
A to ai shi ne ai. Tunda Allah ya sa kaga wani bai san inda kake ba, hayin haƙo Dawakin Tofa ce, wata can ka je ka jiyo labari, yanzu kake gaya mana.
Garin su Ganduje.
Ba mu labari mu ji ya ake ciki.
Ya labarin korar da aka ce an mai wai?
A shiwa.
Jam'iyya.
Shiwa.
Ina aka kwana yanzu ma sun ce za su sabunta.
Shiwa.
Baban.
To Nan kuma an gama jabbal kalam.
Eh?
Kalmar Musa Ilyasu Kwankwaso, jabbal kalam.
A shari'a a ce jabbal galam ta yi amu.
An yi, an yi.
Amma ƙarshe kuma sai ta Sai ya jike alƙali.
Ai mun nasara. A ƙwarai Kuwa, kotu mun nasara.
Wace irin nasara?
Lauyan mu ya fito ya bayani, akwai policy judgment.
Political judgment.
Policy judgment.
To ya yake?
Shi ana yin hukuncin ne kada a tada hargitsi, a zub da jini. Aka ce Filato za a iya zubar da jini, Zamfara za a iya zubar da jini, Kano za a iya zubar da jini.
Za ku zub da jini ko da kun nasara.
Kuma a tunaninmu, inda mutanen nan suke tafiya, su zub da jini ba komai ba ne.
Suwa?
Su mutanen Kwankwasiya. Tunda kaga a ce kai ibada shi wata guda, a ce hawan sallah kurin a zuwa ɗebo takobi da makamai, ina gani ana harbi, ana samar tear gas, sabon diga, mutane su mutu, amma gwamna ya ƙi magana. Gwamna, dan Allah kai magana.
To ba zan bincike.
Sanata Rabiu Kwankwaso, i magana, ba da haƙuri.
Ya, amma honorable
Kabiru Hayin Rago, tafi a program ɗinka ka faɗa, dan Allah kai kira a ba da haƙuri, da Allah a ba da ai ƙoƙari wanda aka kashe ɗin nan ai musu adalci.
Ba za ka bari jami'an tsaro su fitar da hukuncin ko kuma sakamakon
Na Edo, me yasa ba su bari ba su a fitar da hukuncin jami'an tsaron? In na kira ai ba laifi ne ba. Da Allah rahama a roƙi Abba, gidan rediyon ku ana ji, a gayawa Abba ya taimaka, wanda aka kashe ɗin nan a hawan sallah suna da iyaye, a taimaka musu, a ba da diya. Abba, tunda ka ji tausayi, mai tausayi ne kai Abba, mun yaba maka.
Amma fa Wannan
Mai laifi daban, wanda zai biya diya daban.
Ai da mutanensa ne wayancan fa, yan wata a wata jiha aka yi, amma ya ɗauki abin ubansu ne ya yafe su, amma saboda gwamna ne aka zo gidansa. A ka'ida da gwamna ya shigo tafiya zai yi ya je gidan mamatan abin da zai ibada diya da taimako, amma tun da harka ce ta gwamnati, Abba uban kowa ne.
To me yasa Ganduje bai magantu a Ganduje
Hannu ya zan yi?
Amma me yasa baka taɗa da uba?
Na farko dai ni a Kano nake, na farko ba zai zo ya ce Musa ta yi daga gidanka ba.
Ana biyan haraji?
Ba zai bani komai ba, ni da duk wani haraji na biya.
Da takardu a ƙasa.
Ruwa ne za ka zo na reka, tun da baya zuwa na yanke, nake amfani da borehole.
An yanke ma ruwan?
Ni da ma ruwa na in na tashi biya na shekara guda nake biya, in ajiye rasit ɗina. To shi ma da babu sai aka yanke shi tun da ba a samu.
Ko dai ba ka biya ne yasa aka yi?
An ce da kai ni ne na yanke da kaina tun da ba a samu.
Ai wanda yankewa tun a karnin gwamnatin ku ne ka yanke.
Ko ma dai yaushe ne dini na yanke. Saboda ka babu wani abu da ko ba wani, ni ba zuwa nake yi nake cin kuɗin gwamnati ba, nake hana haraji. Saboda haka me za ka yi mun? In na hange shi kuma sai na waiga na ga alama ba masu ta'adda a kusa. In mu shi ne a jirgi in je in ce, "Your Excellency, barka dai, na gajiya." In kuma da wayannan mutane a kusa, sai in ɓuyan wani gurin. In ba wasa ba yanzu ya mai da kai mai kafa biyu.
Duk wanda ka gana gudu ai laifi.
Amma honorable, Honorable, waccan magana fa da kake cewar gwamna ya kamata a fito a yi adalci akan waɗanda suke Me isa zargin da ake yi wa ku 'yan jam'iyyar ku cewar su ne ma suka tada wannan balli?
Ba laifi ba ne. Akan nan wanda aka yi. Yanzu yan yanzu in banda rashin ta ido, mu da sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya ce ka a fito, aka riƙa cewa an watsa min ƙasa a ido. Na fito ne bayani, na ce mu masu biyayya ne. Bai fito ya je ko ina ba, ya zauna a ƙofar gidansa, iya da doka da oda. Sai kuma ka ce wai Musa ko mutanenmu ne, saboda ba ba su da kalma sai su ce yan kwankwa.
Haka suke zargi.
Me zai kai ni gurin sarki?
Ba kuma kun fito.
Ko ba kuka yi min tambaya, program ɗin nan ina nan, ɗauko ka kunna mutane su ji. Kai ka tambayan Idris, ka ce Musa ina zan sallah, na ce ina ƙofar ruwa tun da ban samu biza ba, a ƙofar ruwa zan kuma nan ƙofar ruwa na yi.
Ba yanzu kashe titin da kuka yi fa na State Road, an zo an ce za a yi kaɗe-kaɗe, za a yi wannan, shi wannan ba fitowa ba ce?
Wannan titi?
Shi inda mai martaba sarkin yake.
A kuka sa sarki aka yi.
Ya kashe me?
Hanya da aka kashe.
To sai ka gaya min ko mutum nawa aka kashe?
Bincike bai fito ba.
A ba ko ɗaya ba kashe ba.
Nan ma an ce ka ɗan rigima ne.
Me fa?
Ka tare masa hanya da kuka.
Wai kun ji labarin za a wuce a gidan a
Na faɗi labarin nan a wancan program ɗin, amma tun da kuna da son ku tambaya, bari in daɗa maimaita masu kunnen ƙashi su ji. A ka'ida idan ka kori sarki ka cire shi, kamar inda aka cire Sunusi Lamido Sunusi lokacin Baba Ganduje, sai ka ɗauke shi. Tun da safe muka cire shi ƙarfe 9, ana lallaba shi, in an zo nan izille, inan a zille, inan a zille. Security su baya haƙuri, ce a'a, ya zille nan, ya can a zille, ya ranka daɗe nan ya zille, ya ɗauko rawani ya rufe kan gaba ɗaya kamar buzu, aka ce zille. Da gyara mai ƙarfe 5 muka lallaba shi ya fita, sai aka ce a kai shi Nasarawa.
Shi ne kuka kai shi loko?
Daga Nasarawa sai ce a canza magari, sai koma Lagos. Daga Lagos Sai ya taho kotu, sai ya ce babu wata doka da ta hana idan aka cire sarki ya bar gari. Sai kotu ta ce gaskiya ne. Sai aka yi ruling, sai aka ce tun da haka ne, Sunusi Lamido yana da dama a matsayinsa na wanda yi tsohon sarki ya zo iwata ya yi duk abin da zai a Kano. Doka ta ba shi dama. Aminu Ado Bayero yana sarki. Har ma aka tambayan a rediyo, to ga sarki fa ya shigo. Na ce ya shigo, duk abin da zai yi zo ya shigo. Ya zo matan da ɗan gado ne, a yi masa gida a ƙofar, ya sunan wannan gurin, wannan gaban ƙofar kudu inda ake hawan nan, a daina hawan, sai a gina ma gida a nan ko daga ɗaya ɓangaren. Eh.
Gidan sarki.
Kwarai ko, amma dai ba sarki ba ne, Aminu Ado Bayero ne sarki. Na ce kuma duk yan uwan juna ne. Sai me matsayin Musa?
Su kashe kansu, baka da matsala.
Ba haka ba ne, ai dai ba sarki ba ne. In za ka fita sarki, Aminu Ado Bayero ne. Wannan kuma ka ce mai murabus ko korare. To duk wayannan abubuwan fa aka yi ya samu doka. Yanzu dan Aminu Ado Bayero ya zo ya zauna a Kano, tunda ya karya waccan al'ada, dan an ɗauke ka a kai ka wani gari ka zauna, idan ma an ma adalci dawowa za ka sai ajiye ka kamar a Gaya, a ce zauna a Gaya dan kada dai ka samu matsala. To kuma aka zo aka ce a'a, an daina wannan. Aminu Ado Bayero ko zuwa muka yi, na faɗa a cikin program ɗina, in aka je Supreme Court aka ce ba mu ba ne, ya fa gyara gidansa, zama zai yi a Mandawari. Sai mu koma da mu da ƙofar ruwa ne, in mun je mu tsaya mu miƙa ma hannu mai gaisuwa mu yi ƙofar ruwa.
To amma gidan da yake zaune Nasara yanzu ba taka doka ba ne, gidan gwamnati ne. Sun ce fita za su gyara ba tun a wancan lokacin.
To mutanen unguwar Mandawari, akwai wani mai kuɗi ya ba shi ma keken fili, ya ce in dai an kore shi ga gida nan wanda ya fi wanda yake ciki, a nan dai zai zauna.
A ina din?
A nan kusa da gurin.
Kusa da gidan sarki?
Eh, wannan wani ya yi gida sabo dal ya ban masa.
Kun ga kenan.
Ba Nasara ba. Na Mandawari inda yake.
Kun san tafiya za ku kenan, kun gama shirye-shirye sun
Ni ai ba ai tambaya ne, ni alkali ne? Ai sai lokaci yayi, sai lokaci yayi. Ni alkali ne?
To lokaci ya ci mana wani musu.
To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, muna kuma godiya ga dukkanin 'yan jam'iyyar mu ta APC. Muna ba su haƙuri cewar in Allah ya yarda, in muka je, mai girma MD zai fito da tsare-tsare wanda za a fahimci guri. Kuma in Allah ya yarda, mun san za mu fitar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kunya, da shugaban jam'iyya da dukkanin shugabanni wayanda suka yi mana fatan alkhairi da kuma ƙoƙari da aka yi. Saboda haka muna addu'a Allah ya kama mana, Allah ya ba mu ikon gudanar da abubuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ya zama kuma nasara a gare mu da mu da addininmu da iyalanmu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da haka shirin na wannan rana zai ɗiga aya, sai Allah ya haɗa mu a wani lokacin.